Littafin Zallar Sha'awa kashi na 15. Mishat ta ce, "Alhaji, ya dai? Wallahi baki shirya ba ne. Ina jin wani yanayi ne a jikina. Ina jin wani kala wanda ni kaina gaskiya na jima ko in ce na ɗauki lokaci ban kalla mace mai irin wannan abun ba sai ke Mishat." Ta ce, "Alhaji kenan, har da fasa kai ne?" Ba haka ba ne, ba maganar fasa kai ba ne. Kin san shi rayuwar nan, idan mutum ya yi abu to ka ce masa ya yi abu. Idan mutum yana da abu ka ce masa yana da shi, kawai shi ne jin daɗi. Saboda bai kamata na ɓoye miki wani baiwan da Allah ya miki ba. Ta ce, "Kai wallahi Alhaji kai ba." Mishat kenan. Ke kina kaman ina faɗan abubuwa ne wanda kaman ba haka ba ne ko? To shi kenan, ba damuwa. Ni kuma zan baki tabbaci akan abin da nake faɗa miki. Ta ce, "Haka ko?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa." Suna maganar nan fa, amma kuma hannunta yana riƙe da sandan girmansa, ta riƙe gamgam, ta ƙi sakewa. Alhaji ya ce, "To Mishat, ya kamata a yi ki ɗan sake sandan girman nawa saboda in samu damar rage kayan jikina." Ta ce, "Wallahi ni sai na kalla kamar idan na saka sandan girman kan nan ba za ka sake ba ni dama na riƙe ba." A'a habawa. Ai idan da kwai abun da ya fi sandan girma na ma zan baki shi ki riƙe. Haba, ke da muka zo hutawa kuma muka zo raƙashewa, har akwai abun da zan hana ki riƙewa? Babu shi a duk duniyar nan. In dai a jikina ne babu shi. Ko mene nake son baki ki riƙe, zan baki ki riƙe saboda to idan baki riƙe ba waye zai riƙe? Bayan kin san wannan abun ɗin naki ne. Ta ce, "To Alhaji, na gode sosai gaskiya da wannan irin karrama ni da ka yi. Ai ni ne zan gode miki da abin da kika yi mini. Haba, kin bani dama kin ce mini in zo mu huta kuma shi kenan sai baran baki dama ba ke ma ke da kike da buƙata ba. Haka ko? Haka ne mana." Jawo ta yayi ya haɗa bakinsa da nata ya ci gaba da kissing nata yana tsotson leɓɓan bakinta. Ita ma haka ta fara bashi martani tana tsotson leɓɓan bakin nasa. Suna tsotson bakin juna. A haka kowa yana jin daɗin abun da ɗan uwansa yake masa. Ya ce, "'Yan mata na ya dai?" Ta ce, "Alhaji, ya me yake faruwa?" Wallahi Alhaji babu komai. Kawai dai so nake in ji ka a ƙasa na. So nake na ji sandan girman ka ya cika min ƙasa na. Sannan kuma Alhaji ina da sharaɗi guda ɗaya zuwa biyu. To Allah sa zan iya. Alhaji, da zarar ka fara saka min sandan girman ka, da zarar ka ji na fara maka magiya a kan ka ɗaga ni, Aliyu Alhaji ka ɗaga ni. Saboda in baka ɗaga ni ba akwai damuwa na Alhaji. Ka ji ko? To shi kenan ba damuwa. A ranshi kuma ya ce, "A to na karya wuya ne? Ai haka kawai zan gaya miki yarinya. Amma in na fara kin isa ki ce in ɗaga ki ko in ɗaga ki ba tare da na yi abun da ya kamata ba. Ke ma kin san ai hakan ba zai yiwu ba." Wannan kenan. Hannunsa ya ɗan fara ɗan kaiwa bayanta yana shafa bayanta, yana shafawa tana wani ƙoƙobarewa tana wani banƙare-banƙare tana kallonsa. Ya ce, "Ya dai 'yan mata na?" Ta ce, "Wallahi Alhaji wani kala nake ji Alhaji gaba ɗaya na rasa ya za a yi na fara riƙe kaina." Alhaji ya ce, "Ke ma kin san maganar riƙe kanki kai, ke ma kin san babu shi ai. Haba, yadda muke ta faman sha'anin mun nan. Ta ina za ki iya riƙe kanki? Ai ba zai yiwu ba. Ai yanzu kafin nan dole ko in sake ki ko kuma in samu ki bani haɗin kai na yi abubuwan da ya kamata na shige ki ko da na ɗan minti 5 ne zuwa 10 na ɗan gyara wannan abubuwan ne saboda wallahi ina da buƙata wallahi. Kuma idan ba hakan na yi ba, ban san yaushe zan shiga ba. Dan Allah, dan Allah, dan Allah 'yan mata na." Ta ce, "To babu komai. Za ka iya ai.
Haka yake ta faman yi, yana wani wasa da ita, yana tsotsanan ya kama nan ya jawo nan. Daga bisani sandan girmansa ya ɗauka ya haɗa dukiyar fulaninta waje ɗaya ya matse su. Ta ce, "Ah, Alhaji," ga wani dogon gemunsa, amma haka ya haɗe mata dukiyar fulaninta waje ɗaya, yana ɗan sukuwa, yana ɗan sukuwa, yana ɗan sukuwa, yana ɗan sukuwa. Ita kuma banda limshe idanuwa ba abunda take yi, saboda ta gani kaman Alhaji na so ya zauce saboda yadda yake wasa da ilahirin jikinta. Ai daga bisani tsindir ta yi, shi ma ta samu ta mai tsindir. Ta ga Alhaji fa kamar ya rikice saboda ya kalli sabon abu. Ta kalli Alhaji kamar rikicewa saboda ya kalli abubuwa a bayyane, ya kalli abubuwa ba dungu. Akwai ɗan duhu a ɗakin, amma da yake akwai hasken wuta tallintar kamar rana. Ta ce, "Kai Alhaji, wannan irin badakala haka, wannan irin morewa haka Alhaji, gaskiya ne." Alhaji ya ce, "Ke ne bari kawai, ai abubuwa sun kankama." Ai ba ta yi aune ba sai ji ta yi ya ɗauki sandan girmansa ya fara saita mata ƙasan ɗan dabinonta yana faman shiga. Ta fara ƙoƙarin buɗe baki akan tana da buƙatar ya dakata kada ya shige ta. Shi kuma ina, ai hankalinsa idan ya kai miliyan to ya gama tashi. Shi yanzu in bai ji sandan girmansa a ƙasan ta yana shiga yana fitowa ba, gaba ɗaya ba za ta iya samun wani sukuni ba. Gaba ɗaya ba za ta iya jin ta hau saiti da yadda ya kamata ba. Da wannan tunanin ɗin shi kuma ya samu ya kalla hankalinta baya jikinta sosai, kawai ya shige ta da sandan girmansa. Lokaci ɗaya ya shiga, lokaci ɗaya ya cika mata ƙasan ɗan dabinonta da sandan girmansa. Ya cika dam, ita kuma banda buɗe baki me kuwa za ta yi? Ah, ah, Aliyu, Aliyu ina, Alhaji, Alhaji, sorry, Alhaji, Alhaji ina, Alhaji fa ya shige ta kawai. Alhaji ya shige ta dam dam, ya cika mata ƙasan ɗan dabinonta da sandan girmansa. Sannan shi kuma ya kasa yin gwatson ma, ko in ce ya ƙi yin gwatson ɗin. Kawai dai ya cika ne dam dam, ta ji abu ya cika mata, ta ji abu ya kai mata har maƙoshi, ta ji abu ya kai mata har maƙogwaro. Ta yi shiru, ta rasa me za ta ce, ta rasa ta ina za ta fara yin magana. Amma ina, shi kuma kawai gwatso kawai ya ci gaba da yi mata, yana ta mata gwatso kawai, gwatso yake kara mata fa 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 fa, yayi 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 iyayensa kafin nan ya juya ta ya canza mata style. Goho ta masa, nan ma ya ci gaba da faman auna mata, yana auna mata, gwatso yake mata, gwatso iya gwatso. Haka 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 har ya manna ta da jikin mota. A jikin motar ma abin da yake yi mata bai sauya ba, sai ma ƙara mata kawai da ya yi yadda yake zunkuɗanta, yake shiganta, yake ƙara danna mata sandan girmansa a ƙasanta. Gashi ya cika mata gun dam dam. Ta yi yunƙurin ta yi motsi ma akan ko zai ɗan sassauta mata, amma ina, yana ciki, yana cike dam dam, ya cika mata shi. Tana ta faman wani shiɗe shiɗe, wani buɗe baki, wani a a a ɗaga ta ya tsaye da ita a jikin bango ya manna ta. A tsaye kenan, ya ƙara zaro sandan girmansa a tsaye. Ya dinga caccaka mata, caccaka mata yake, gwatso iya gwatso yake auna mata. Ita kuma gaba ɗaya ta rasa ma me za ta yi, ta rasa abin da yake mata daɗi, ta rasa ta ina za ta fara nema. Alhaji, Alhaji ka bari, Alhaji wayyo, wayyo Alhaji, Alhaji kuma ina, ai kaman ƙara shi take yi, ai kaman tana ƙara zuga shi ne, don shi bai ma sa Talatan barin ta ma bare Laraba. Wato yarinyar nan ta karɓi sandan girma yadda ya kamata, ta ji gwatso sosai, ta ji abubuwa sun bambanta sosai matuƙa ba laifi. Ta ji yadda bata ji ba. Ya ce, "Ya dai 'yan mata na?" Ta ce, "Wallahi Alhaji, kai ka san cewa abunka babba ne, shine gaba ɗaya ka kasa kaza kaza wai mutum ya dawo."
To shi kenan, yanzu kan ba gashi mun yi ba, mun yi mun huta ba. Eh, amma inda a ce na bari ban yi abin da ya kamata ba, kin ga da yanzu kina jin haushi na, kuma nima ina jin haushin ki. Lokacin da fa kike magana na ɗaga ki fa, lokacin fa ne fa na fara ƙoƙarin kawowa ba. To inda aka ce na ɗaga ki ban kawo ba, ke ma kin san ai an yi ba a yi ba ne, ai an raka baƙo ya dawo. Shi yasa in dage in ɗan ƙara wasu mintunoni na ƙara kaiwa geji. Ta ce to ka ɗaga ni ma tun da ka ce ka kai geji. Eh, zan ɗaga ki ne ai, amma kuma ai ya kamata in ɗan ƙara kaɗan ne kafin nan. A'a, don Allah ka bari. Ai bata gama rufe baki ba ya ƙara shiganta ya shige ta. Ta ce kai Alhaji. Ah, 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 Alhaji, ah, ah, Alhaji, ah, Alhaji. Ɗago ta yayi caɓal, babu inda ya dire ta sai gangaro ya dire ta, ya ware cinyoyinta, ya kwanta a kanta, ya ɗan zura shi a hankali, ya zura a hankali hankali, sai da ya malle ta, ya malle ta sosai, ya cika mata ƙasan nata. Ah, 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 Alhaji, ah, Alhaji. A hankali yake mata 'yar silent, 'yar silent, yadda ba za ta fahimci cewa yana mata da zafi ba, kuma yadda ita ma ba ta ji zafi ba. Haka yake faman auna mata a hankali a hankali, yake auna mata gwatson ma zai yi ne ba zai yi ba ne, zai yi ne ba zai yi ba. Ya ce ‘yan mata na ya dai? Ta ce Alhaji wallahi akwai, Alhaji wallahi akwai. Ah, wayyo, ah, ah. Ɗaga ta yayi, ya ware mata cinyoyinta, ya kai bakinsa ya ɗan fara ɗan lasan kan ɗan dabinonta. Haba, wani daɗi ne take ji, wani daɗi ne, wani salon daɗi wanda ita kanta ma ba ta taɓa jin shi ba tun da take a rayuwanta, ba taɓa jin wannan salon daɗin ba. Tana jin daɗi ne sosai, daɗi maishi, daɗin gaske. In aka ce daɗi ana nufin daɗi ne mara misaltuwa. Tana jin sa, kansa ta riƙe gamgam a ƙasanta saboda ya danna bakinsa a kan ɗan dabinonta yana lasa, ita kuwa tana jin daɗi. Ta riƙo kansa gamgam, ta riƙe, ta kama cewa Alhaji, Alhaji, wayyo, ah, wayyo Alhaji, aya Allah na Alhaji. Ah, shi kuma lasa yake, lasa yake. Daga bisani ya zuƙo wannan ɗan dabinon nata, ya zuƙo shi. Ah, wayyo, ah, ah, wayyo Allah, aya, ai. Haka take ta faman ƙara nanatawa. Shi kuma tsotsa yake, tsotsa yake sosai. Ai yana gama tsotsa kenan ya ɗauki hannunsa ya ɗan tura a ƙasanta. Ta ce ah, wayyo, ah, ah, ah. Haka yayi, haka yayi sai da ya mai isarsa kafin ya fara sassauta mata. Ya ce to ‘yan mata na, yanzu yaya? Ta ce yanzu kan ai tun da ka yanzu kan ai ka kai geji, ai ya kamata ka bar ni haka gaskiya in ɗan huta. Ya ce to ba damuwa, yanzu mu je toilet ko? Ta ce to. Haka ta bi shi toilet, suka je suka shiga bahon wanka, suka ɗan sa ruwan ɗumi. Haka haka kowanne ya ma ɗan uwansa wanka soson soso da sabulu, suka wanke jikin sosai. Gaskiya sun fita sosai, babu laifi. Sannan wannan wankan nasu ba ƙaramin burgewa ya ba. Wannan wankan nasu ya ba da sha'awa sosai, ya ba da abin da ake so, babu laifi gaskiya. Masha Allah, abubuwa sun kankama, sun yi kyau yadda ya kamata. Ta ce to Alhaji, ya kamata ka min wanka sosai na fita. Ya ce ba komai ‘yan mata na, ai in dai wanka ne ai kar ki damu, yanzun nan zan miki wanka ko? Ta ce to ‘yan mata na, farin ciki na Mishat.
Sunan Mishat ko? Ta ce, eh, sunan Mishat. To shi kenan, ba komai. Yanzu sai kuma zuwa yaushe? Eh, sai zuwa nan da ko jibi hakan nan. Jibi? Jibi mana ko dai gobe ne? A'a, gobe kan gaskiya ya yi kaɗan 'yan mata na. Ke dai ki bari zuwa jibin ɗin ko ya kika ce? Ta ce to shi kenan, ba wani abu. Wannan kenan. Gefen Alhaji kuwa da shi da ita ma bebin nasa haka suka fara ƙoƙarin raba kowanne da kayan jikinsa. Haka Alhaji ya ce, ‘yan mata na, ya kike ne? Ta ce, wallahi ƙalau nake. To ya labari ne? Amma ina ce baki da wani ƙorafi, ƙorafi kuma? Ni kam ban da ƙorafi, ƙorafin me zan yi? Alhaji, kai da ka min arziki har gida, ka ce kana son mu huta mu ji daɗin mu, to wani kuma ƙorafi zan kawo maka? Ai maganar ƙorafi kuma babu shi ai. Ai maganar ƙorafi kafin ka samu damar shigowa ne. Amma tun da ka riga ka shigo kan, ai maganar ƙorafi kuma ya ƙare. Haka ne ko? Ƙwarai kuwa, ba maganar ƙorafi. To ai shi kenan. Kwanciya ya yi a kan kujera mai three seater ya ce, ku zo mana ‘yan mata na, zo mana baby na. Ta ce, Alhaji, ta kulle idonta. Ya ce, habawa, ni da ke ai ba maganar jin kunya. Zuwa ta yi ta hau kansa ta kwanta lime a jikinsa. Shi kuma sa hannunsa ya dafa bayanta ya riƙe ta gamgam yana ɗan wasa da bayanta yana cewa, ‘yan mata na, to ya labari ne? Labari ai yana wajenka. Yadda ka so a yi haka za a yi. Ba sai ka tambaye ya za a yi ba shi. To shi kenan, yanzu ya kike so a yi? Yadda nake so a yi shine ina so ka mantar da ni wani damuwan duniya. Ina so ka sa ni a cikin ƙoraman jin daɗinka. Ina so ka tarairaye ni, ka ba ni kulawa. Haka ne ko ‘yan mata na? Ta ce ƙwarai kuwa. To shi kenan, ba komai. Yanzu kuwa zan fara saki a cikin farin ciki mara misaltuwa. Kin ji ko? Ta ce to. Ƙara matse ta yi a jikinsa ta ce, ah, Alhaji. Ah, Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello. A nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba. Na gode sosai.